Assalamu alaikum masu sauraro.
Cikin fushi Lasmal ta dubi Hamsil ta ce, "Na rantse da darajar rawanin ubana, kai kanka da kake tsuntsu za ka so a ce an aura maka mace mai kyau irin na wannan kyakkyawan saurayi da ke zuwa gare mu. Ya kai Hamsil, ina so ka sani cewa tun da na zama cikakkiyar mace ban taɓa jin ina sha'awa ko son wani ɗa namiji ba. Kai a taƙaice ma na ƙudura a raina babu ɗa namiji da zai san ni ko da kuwa na yi aure, amma yanzu na sauya shawara. Ko a nan gabanku idan wannan saurayin ya neme ni zan ba shi kaina. Na rantse da darajar mulkin gidanmu, kyawuna bai fi cikin ludayi ba. Na wannan saurayi kuwa ya kai cikin babbar ƙorama. Ni kam na ga mijin aure, tabbas sai dai ku tafi ku bar ni a wannan garin." Hamsil ya sake bushewa da dariya ya ce, "Tabɗi jam, yanzu ke da ganin sarkin fawa sai miya ta yi zaƙi? To tsaya ki ji, mahaifinki ba zai taɓa yarda ki auri wannan saurayin ba. Idan ma mafarki kike yi to ki farka, kuma ba na tsammanin ma shi saurayin zai so ki domin kun bambanta a komai. Ki duba irin suturar jikinsu, ki duba taku, bare kuma a yi batun addini, lallai kun yi hannun riga." A daidai wannan lokaci ne Imam Hussein da Harun suka iso dab da su. Ko da zuwa sai suka tsaya suna kallon aljani Kamsaini da sauran al'ummar da ke kansa cikin tsananin mamaki. Nan take aka yi ta kallon kallo, su suna kallon su a matsayin bakon abu, su ma haka. Harun ya dubi mahaifinsa Imam Hussein ya ce, "Ya bana, waɗannan kuma wani irin mutane ne haka? Dubi irin shigarsu mara fasali da karamci, shi kuma wannan ƙwaron da ke ɗauke da su wani iri ne? Na rantse da Allah ban taɓa ganin halitta mai girmansa ba." Yayin da Imam Hussein ya ji wannan batu na ɗansa sai murmushi ce, "Ya kai ɗana, ka yi sani cewa wannan halitta ba ƙwaro ba ce, aljani ne. Su ko waɗannan mutane sun kasance kafirai ma'abota addinin shirka. Suna daga cikin irin mutanen da nake baka labari tun kana yaro. Ya kai ɗana, idan baka manta ba na gaya maka cewa da can muna rayuwa ne a can wani babban birni. Sarkin da ke mulkin birnin kafiri ne kuma ma'abocin tsafi. Yayin da addinin musulunci ya zo ƙasarsa sai tsirarun mutane suka karɓe shi. Kakanninmu na daga cikin tsirarun mutanen. Sai wannan sarki namu ya rinƙa kama su yana gana musu azaba iri-iri don su fita daga addinin, su ko suka ƙi. Da ya gaka sai rinƙa kashe su, yana kame matayensu, yana maishe su bararransa, sannan ya ƙwace dukiyansu. A bisa wannan dalili ne suka sulale cikin dare, a sarance suka yi ƙaura, ma'ana suka yi hijira. Yayin da suka bar babban birnin ne suka yi ta tafiya dare da rana, shekara da shekaru, har Allah ya kawo su nan suka zo suka yada zango. To a nan ne suka zauna har suka gina wannan gari namu na Nurul Salam. Gashi yanzu zamani ya riske zamani har an haife mu kuma mun haife ku." Duk wannan hira da ke wakana tsakanin Harun da Imam Hussein, har yanzu Harun bai ga Lasmil ba, domin tana zaune ne daga can baya ita kaɗai, amma tuni ita ta ƙare masa kallo. Ana cikin kallon kallon ne Sarki Sallo ya tuna gagarumar tafiyar da ke gabansu, kawai sai miƙe zumbur ya nuna su Imam Hussein da ɗan yatsa ce, "Ya ku waɗannan shaiɗanun mutane, menene dalilinku na sako da mu ƙasa? Ku sani cewa ni ne Sarki Sallo na birnin Malwazi. Ina kan hanyata ne ta zuwa tsibirin Darul Muhuk da ke can ƙarshen birnin Son don biyan wata buƙata. Na umarce ku da ku hanzarta cire mana sihirin da ya hana mu ci gaba da tafiya. In ba haka ba kuwa yanzu nan na sa barare na su yaƙe ku su ƙona garin nan gaba ɗaya." Ko da jan haka sai Imam Hussein ya daka wa Sarki Sallub tsawa ya ce, "Kai ga falalle mabocin shirka, kai sani cewa mu ba ma sihiri kuma ba ma yin tsafi. Dogaron mu kawai abin bautar mu Allah maɗaukakin sarki, wanda shine mahaliccin komai da kowa. Shi ya mutum da aljan kuma shi ya sammai da ƙasai. Ku sani cewa tun shekaru da yawa baya kakanninmu sun yi addu'a sosai ga wannan gari namu mai albarka, don haka babu wani mushrikin da ya isa ya gifta ko ya zo ya cuce mu ba da amincewar mu ba. Ubangijinmu ya karɓi addu'o'insu, shi yasa muka sami kariya kuma muka sami albarka a cikin harkokinmu na yau da kullum. Ya kai wannan sarki, ina so ka sani cewa da kai da jama'arka gaba ɗaya kuna cikin ɓata mabayyani. Don haka ina shawartar ku da ku tuba ku daina tsafi, ku koma bautar Allah wanda shi ne mafificin sarkin da ba shi da abokin tarayya. Cikin tsananin fushi Sarki Salub ya dubi Imam Hussein ya ce, "Ya kai tsohon kawai, ya kai wannan tsoho, kawai ka daina ɓata bakinka da surutan banza.
Domin ba wannan ce ta kawo ni ba, abin da nake so da ku kawai ku bar mu mu tashi daga nan ƙasar ku mu yi gaba. Kafin Sallub ya gama rufe bakinsa, tuni Harun ya zara takobinsa ya yunkura da nufin ya kai wa Sallub ɗin sari. Cikin sauri Imam Hussein ya riƙo shi yana mai da shi baya. A daidai wannan lokaci ne Gimbiya Lasmal ta miƙe tsaye zumbur sakamakon ganin abin da ke shirin afkuwa. Nan take suka ido biyu da Harun. Kallo ɗaya ya mata, ya yi sauri ya kauda fuskarsa, kawai sai ji zuciyarsa na bugawa da ƙarfi. Kuma ya rasa dalilin faruwar hakan. Dalili uku ne suka sa ya yi saurin ɗauke fuskarsa ga kallonta. Dalili na farko shine ya kasance haramun ne mutum ya ƙura wa mace idanu wanda ba muharramarsa ba. Dalili na biyu shine a iya rayuwarsa bai taɓa ganin mace mai kyawunta ba. Dalili na uku, yana zargin ganinta ne ya sa bugawar zuciyarsa da ƙarfi. Wataƙila idan ya daina kallonta zai sami nutsuwa, zuciyar tasa ta daina bugawa. Ko kaɗan hakan ba ta faru ba, zuciyar ce ta ci gaba da bugawa fiye da ɗazu. Imam Hussein ya dubi Sarki Sallub ya ce, ya kai wannan sarki, ka sani cewa furtawa kawai zan yi ku tafi, sai ku ga kun sami damar tafiyar. To amma fa ba zan furta ɗin ba har sai idan kun amince za ku tsaya ku saurari wa'azina, domin haƙƙi ne a kaina na sanar da ku Allah da addininsa tun da kun jahilce shi. Ko da faɗin haka sai Boka Zaulul Barus ya kufalo ya ce, ba za mu saurari wa'azinka ba, kuma idan ka ƙi biyan buƙatarmu za mu yaƙe ku. A daidai wannan lokaci ne sauran jama'ar birnin Nuru Salam suka iso, kowa ya zo ya yi arba da aljani Kamsini da baƙin al'ummar da ke kansa. Sai kaga ya tsaya cak kamar mutum mutum saboda tsananin mamaki. Wasu sai kaji sun ce, kai, halittar Allah da yawa take. Wasu kuwa sun batu za su hauyi iri-iri, kowa dai na faɗin albarkacin bakinsa. Imam Hussein ya zara takobin sai ce, bismillah, wanda duk ya isa da kansa daga cikin ku ya sako mu gwabza. Cikin sauri Harun ya sha gaban sai ce, haba ya bana, ya za a yi ina raye ka ce za ka yaƙi da kafirai? Ka tuna fa cewa ni ne sarkin yaƙin garin nan. Kai fa yanzu girma ya kama ka, ka bar mu mu yara masu sabon ƙashi mu kafsa da ‘yan uwanmu, domin karen bana shi ke maganin zoman bana. Ko da jin haka sai Imam Hussein ya murmushi ya dafa kafaɗar Harun ya ce, gaishe ka jarumin jarumai, hakika na yarda da kai kuma na tabbatar ba za ka bani kunya ba. Ga dama nan na baka, nuna musu cewa akwai bambanci tsakanin aya da tsakuwa. Kafin Imam Hussein ya gama rufe bakinsa, tuni jarumi Harun ya zara doguwar takwabinsa mai tsananin kaifi ga yawo jini na wuce. Harun ya gyara tsayuwarsa ya sami daidaito da ƙasa. Ko daga naka sai Sarki Sallu ya dubi wani babban sarauki daga cikin baradan da za su tsara lafiyar Lasmal a cikin Darul Muhuk wanda ake kira Balulu bin Kamis ya ce, ya kai dodon maza, fito ka tar wannan mai karar kwanan ka yanko mini kyakkyawar fuskar nan tasa. Ka tuna kai ne ka gagari jarumai 1000 sa'ad da muka je yaƙin Surok. Kai kaɗai ne ka shiga birnin Kurwas ka yanko kan sarkinsu ka zo mini da shi har fada. Kai ne ka kori bataliyar mayaƙan sarki Kallus na ƙasar Hamdasi. Lallai ina alfahari da kai ya Balulu bin Kamis. Yayin da Balulu bin Kamis ya ji wannan kirari da aka yi masa, sai jikinsa ya kama tsuma. Cikin hanzari ya miƙe ya ɗauki garkuwarsa da takobinsa ya daka tsalle ya duro ƙasa daga kan aljani Kamasaini.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube.